Cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ka samu sukuni, ka je ka dangwala wa wanda ka ji ka gamsu, ka kama hanya ka tafi. Kar ka kuskura kai faɗa da wani ko kai zage-zage da wani, ballantana doke-doke. Ku ji tsoron Allah. Wanda kuke dakuwa a kansu, da wanda kuke zagin juna a kansu, da wanda kuke cin mutuncin juna a kansu, na rantse da Allah, zai iya yin shugabancin har ya sauka, ko saka sha ido ba za ka yi ba. Wallahi tallahi, zai gama shugabancin har ya sauka, ko saka shi a ido ba za ka yi ba. Amma ka ci mutuncin ɗan uwanka, ka zagi ɗan uwanka, ka aibata ɗan uwanka, ka yarfa wa ɗan uwanka, wallahi tallahi za ka ji kunya a filin tashin alkiyama yayin da ka zagi wani akan wani banza, kuma daga ƙarshe ko ganinsa a ido ba kai ba, ballantana ka samu wata tsiya a hannun shi. Saboda haka ka je ka dangwala. Idan ka dangwala, ka ɗaga hannu ka ce, "Ya Allah, wannan daga gurina ne, ni ban san alheri ba, ban san sharri ba, kai ne ka san alheri, ka san sharri. Ya Allah, in dangwalawa ta ɗinnan sharri ce, Allah kar ka tabbatar da ita. Idan wannan dangwalawa ta alheri ne, Allah ka tabbatar da ita." Ka yi addu'a, ka kama hanya ka bar gurin. Muna gaya wa.